To fa, Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar Boko Haram, ya cillo wata magana mai lauje cikin naɗi da akan sace yaran nan da ya yi na makarantar nan ta Katsina, waɗanda akalla sun kai mutum 500. Mai saurare, gyara zama domin jin wannan magana da Shekau ya furta, wadda akwai lauje cikin naɗi a cikin ta game da satar yaran nan. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Bayan shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya bayyana cewa su ne waɗanda suka sace waɗannan yara na makarantar sakandaren nan da ke Katsina a Kankara. Shugaban ƙungiyar ta Boko Haram ya bayyana cewa sun sace yaran ne domin adawa da karatu na boko, a cewarsa ba karatun Allah ba ne ba. Kana ya musanta wannan batun da yake yawo wanda ake cewa an fara magana da waɗanda suka saci yaran kan yadda za a dawo da su in an bada kuɗin fansa. Wanda a jiya wata hira da aka yi da gwamnan Katsinan ya bayyana cewa a 'yan bindigan da suka sace yaran sun yi waya da malamin makarantar da aka sace har da ɗansa, inda suka bayyana cewa za su kira su faɗi abin da za a yi musu kafin su saki yaran, inda Shekau ɗin ya bayyana wannan batu ƙarya ne, ba wanda ya kira su. Amma a wani bincike da wani masani kan harkar ta'addanci David Ota Endeley ya yi, ya ce ba Abubakar Shekau ba ne ya sace waɗannan yara. A cewar tasa, ba shi ne ya sace waɗannan yaran ba. Ya faɗi haka ne domin yana ikirari ne a yayin da yake ƙoƙarin ganin ya ƙwace su ɗaliban daga hannun 'yan bindigar don ya samu kuɗin fansa a wajen gwamnati da kuma sauran ƙudurinsa. Ya jawo hankalin gwamnati da cewa ya kamata a yi gaggawar, shi wannan wato mai binciken ya jawo hankalin gwamnati da cewa ya kamata a yi gaggawar ƙwato waɗannan yara ɗalibai don kada su kai ga hannun 'yan Boko Haram ɗin, kamar yadda shi Shekau ya shiga wannan magana a bidiyon da ya saki, wadda muka sa muku odiyon magana tasa akan maganar da ya cewar shi ya sace waɗannan yara, wanda har yanzu Allah shi ya barwa kansa sani. Bayan gwamnati dai ta ce ta je ta gano inda waɗannan yara suke, inda shi kuma Shekau ɗin yake musanta haka, babu wanda ya zo ya ga inda suke, ba a san inda suke ba, su suka sani. Sannan kuma babu wanda ya waya da su akan maganar wani kuɗin fansa, ba su yi maganar wannan ba, ya musanta haka. Sai dai ana tsaka da haka, wani yaro da ya tsira daga hannun 'yan bindigar ya ba da labarin cewa an kashe yara biyu daga cikinsu abokansa. Mahaifiyar yaron, Hajiya Fa'iza Hamza Kankara, ita ce ta bayyana wa Vanguard haka, inda ta ce yaron nata ne ya ba ta labari da yake faɗin yanda aka sace su. Mahaifiyar yaron ta ce ya shaida mata cewa ciyawa ake basu suna ci, kuma ana dukansu kamar shanu. Ta ƙara da cewa yawan yaran da suka ɓace sun kai kimanin mutum 500, duk wanda ya ce mutum 10 ne ya yi ƙarya, ba haka ba ne ba. Babu shakka a ta ɓangare guda kuwa, bayan sace waɗannan yara, idan ba ku manta masu sauraron mu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana jihar nan ta Katsina, inda ake ta caccakarsa gami da suka akan ƙin halartar wannan gari wato Kankara, wato domin ya je wannan makaranta inda aka sace waɗannan yara. Bai yi halin hoɓɓasa ba akan hakan, duk da yana cikin wannan state na Katsina bai je ba, sai dai ya tura wakilai ne. Wannan ce ta sa aka ringa caccakar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babu shakka masu saurare dai, abin da ya kamata a lokacin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, ya kamata a ce ya tashi da kankin kansa ya tafi zuwa wannan gari wato na Kankara.
Domin ya jajanta waɗannan mutane da wannan abu ya faru da su akan 'ya'yansu, sannan kuma ya yi maganar da za ta kwantar masu da hankali, amma yana cikin jihar ta Katsina, bai yi ƙoƙarin zuwa wannan gari ba. Wannan ce ta sa wasu suka ringa caccakarsa, wanda wasu suke ganin cewar hakan da masu caccakarsa suka yi sun yi daidai. To bayan dai Abubakar Shekau ya yi iƙirarin cewar su suka sace waɗannan yara ɗalibai guda 500 a wannan makaranta ta Kankara, bayan ya saki bidiyo ya ce su suka sace waɗannan yara. Inda shi kuma wani mai bincike kan ɓangaren ta'addanci wanda ya shura, inda ya bayyana cewar babu shakka waɗannan yara fa, maganar da Abubakar Shekau yake yi na cewar yaran nan suna hannunsa ƙarya yake yi, ba sa hannunsa, domin kuwa waɗannan yara ba su je ga hannun 'yan Boko Haram ba, ba su suka ɗauke su ba, a faɗar shi wannan mai bincike. Yayin da shi kuma Abubakar Shekau ya ce yaran suna hannunsa, har musantawa ya na cewar yaran suna hannunsa, wai an yi waya za a zo a ba da kuɗin fansa, inda shi Shekau ɗin ya musanta haka. Shi wannan mai bincike ya bayyana cewar shi Shekau ɗin yana ƙoƙari ne inda yake so zai ƙwace waɗannan yara daga hannun 'yan bindigar da suka sace su. To masu sauraron mu dai kun san cewar wannan abubuwa dai gabaki ɗaya babu wanda zai iya cewa ga abin da ya faru. Babu shakka idan a ce Abubakar Shekau yaran nan ba sa hannunsa, idan ba ku manta ba, 'yan Boko Haram dai su suke da ƙarfi a cikin dukkan wasu jejika da suke a Najeriya. Idan a ce 'yan bindigar masu suka ɗebe waɗannan yara, waɗannan 'yan bindiga mun san cewar kamar yadda kuka sani yaushe suka fara wannan abubuwa, ba za su kai ƙarfi na 'yan Boko Haram ba. Don haka 'yan Boko Haram ɗin za su iya ƙoƙarin yunƙuri duk a inda suke su ƙwato waɗannan yara idan ma ba sa hannun nasu. Haka zalika idan suna hannun nasu dai, duka dai abin da ake ƙoƙarin yi shine a tseratar da waɗannan yara, ba wai suna hannun Boko Haram ko suna hannun 'yan bindiga ba. Ko da suna hannun 'yan Boko Haram ko da suna hannun 'yan bindiga, abin da ya kamata jami'ai ko kuma ce gwamnati ta yi ta halin ƙoƙari domin a ga an tseratar da waɗannan yara, duk da shi Abubakar Shekau ɗin yana cewar yaran suna hannunsu, inda shi kuma mai binciken ne yake ganin cewar Abubakar Shekau ɗin yana yin haka ne domin ya ɗauke hankalin gwamnati. To masu sauraron mu, kun ji dai maganar da Abubakar Shekau ya jefa wadda ta sanya mutane suke ganin akwai lauje cikin naɗi akan satar waɗannan yara. Me za ku ce dangane da wannan batu da muka tattauna? Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron mu da kuke a kowane lokaci a wannan tasha tamu. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu labaran namu a koyaushe.